Allah gaba ɗaya suna buƙata zuwa gawa Allah maɗaukakin sarki. To shi Allah ahadun ne, shi kaɗai yake, samadun ne, shi kaɗai ake nuhi da buƙata. Mushrikai suka ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka ba mu nasaba, wai mi an nasabar mahaliccin da aka cewa kana da Allah, mi an nasabar shi? Kama a ce ɗanwana, an gane ku, wa iyayen shi, ka ba mu labari ne, ambata mana nasabar shi. Sai Allah ya sabkar da wannan surar da muka fara da ayat ta farko ko, sai Allah ya ce qul, ka ce, huwallahu ahad, shi Allah shi kadai yake, babu abokin tarayya gare shi. Sannan ya ce Allahu, kuma shi Allah ɗin nan nau as-samad, shine abin nuhi da buƙata, wanda shi ake nuhata da buƙata, kuma shi adda iko akan biyan mi bukatan nan. Haka Abdullahi dan Abbas yake cewa as-samadu as-sayyid, ana nuhin shugaba mawadaci wanda shi kowa yake nuhi da buƙata kuma ya biya mishi wannan buƙatar tashi. Yace lam yalid, wanda shi Allah ɗin nan bai haihu ba, walam yuladi, sannan ba haihuwa ba, ba haihi Allah ba. Shi Allah bai haihu ba, sannan kuma bai ba yi ba, ba haihe shi ba. Domin in an ga ce haihuwar Allah an ka yi, kenan akwai lokacin da babu Allah, an yi lokacin da mi babu Allah. Da haka sai Allah ya ce lam yalid, shi Allah ɗin ko Allah bai haihu ba, sannan shi Allah ɗin ba yi ba, ba a haihe shi ba. Da haka ya ce huwal awwal wal akhiru wal zahiru wal batin. Allah shine mi awwalu, falaysa qablahu shay'un, wal akhir wa laysa ba'dahu shay'un. Allah shine na farkon da babu wani gabanin Allah, wal akhir, Allah shine na ƙarshen da kuma ba a yin kowa bayan shi. Kullu man 'alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Qatada yake cewa mushrikai suka ce al mala'ikatu banatullah, mala'iku ‘ya'ya ne mata na Allah. Yahuda suka ce Uzairu ibnullah, suka ce Uzairu ɗan Allah ne. Kiristoci suka ce mi Masihu ibnullah, suka ce su kuma Masihu ɗan Allah ne. Da haka fakazzabahumullah, sai Allah ya ce to ku mushrikai ƙarya kuka, kuma Yahudawa ƙarya kuka, kuma Kiristoci ƙarya kuka. Dan Allah lam yalid wa lam yulad, shi Allah bai haihu ba, sannan kuma Allah ba a haihe shi ba. Suka ce me yasa Allah ya siffanta kai ne da haka? Suka ce domin duk abin da an ka ci yana haihuwa, duk abin da an ka ce yana mi haihuwa, to zai mutu, sannan duk abin da ya mutu za a gade shi. Kun gane misalin ku? Kai da an ka ce ga kana an haihe ka, akwai a tashi wanda ya haihe ka zai yi mi, zai tafi. In yatta zai gado ne kai. To shi Allah ɗin lam yalid, bai haihun ba, balle a ce wani ya taso ya ce a'a, ai shi ya ci gado, da haka shi ya cancanta ya mi a bauta mai, don ɗan wana, dan ɗan Allah na. Sannan Allah walam yulad, ba a haihe shi ba, balle ka ce a to bari ya ta saba mai, eh duk abin da na ga dama sai in laɓa ga wanda ya haifai, sai in ce ya mai magana shi ya heme. To Allah bai da wannan. Lam yalid wa lam yulad, Allah bai haihu ba, ba ya Allah ba, kuma Allah bai haihuwa, kuma ba a haihuwar mi, ba haihuwar Allah. Da haka yadda ka tabbatar da haka, Allah shi dai Allah yalid wa lam yulad. Duk wanda ka ji an ce wa lam yalid wa lam yulad, ƙarya ta, wallahi haihuwa ce an kai, amma babu lam yalid wa lam yulad sai wa Allah madaukakin sarki. Da haka wannan aqida ka yadda ka tabbatar da ita. Duk wanda ya ce ma Annabi Isa dan Allah daga ce ƙarya haka. A Uzairu dan Allah daga ce mi ƙarya haka. Waɗanda suka ce mala'iku ɗiyan Allah ne, la yusammuna al-mala'ikata tasmiyatal untha, sai su ce kuma wai ‘ya'yan Allah ne. Allah ya ce ƙarya suka yi. Lam yalid wa lam yulad. Ko malamai suka ce nan da Allah ya tashi kawa bai ce lan yalida ba walan yulada, sai Allah ya yaki da mi lam yalid wa lam yulad. Suka ce ita lam harfu mi jazmin wa nafyin wa qalbin. Da kaji lam, to abin nan ba a yi shi ba ko ba a yi ne nan gaba. Shine lam yalid wa lam yulad, ba a yi yanzu ba kuma nan gaba ba za a yi ne ba, ba za a yi shi ba. Wa lam yakul lahu kufuwan ahad, kuma babu tamka ɗaya ga Allah, babu wani mutum ɗaya da za a kamanta shi da Allah madaukakin sarki. Da haka ya ce laysa kamithlihi shay'un, babu wanda an misali Allah a siffofin shi ko kuma mi ko kuma ayyukan shi. Da haka yadda da wannan aqida din, ka tabbatar da ita a cikin mi, a cikin zuciyarka. Shine walam yakul lahu kufuwan ahad. Allah ya ce ballahu ma fi samawati wal ardi kullun lahu qanitun. Allah madaukakin sarki yana ba mu labari, ya ce ballahu ma fi samawati wal ardi, duk abin da a cikin sammai da ƙasai nashi ne. Domin suna cewa qalu ittakhadha Allahu walada, Allah ya riƙe ɗa. Sai Allah ce subhanahu, sarki ya tabbatar ma Allah, wai a ce Allah ya riƙe ɗa. Allah ya tsarkaka daga abin da suke siffanta shi da shi. Sai Allah ya ce ballahu, duk abin da fi samawati wal ardi, duk abin da a cikin sammai da ƙasai nashi ne. To wanda shi adda sama, shi adda ƙasa, shi adda duk abin da a tsakanin sammai da ƙasai, me zai yi da ɗa? Mattakhadha Allahu min waladin, Allah bai riƙe ɗa ba. Wa ma kana ma'ahu min ilahin, babu wani abin bauta tare da wa Allah madaukakin sarki. Shine Allah yake cewa ballahu ma fi samawati wal ardi, duk abin da a cikin sammai da ƙasai Allah shi adda su. Da haka ka yadda ka miƙa waya cewa da kai da kaya don mene? Don mallakar waya ne. Ka miƙa su gawa Allah Maɗaukakin sarki kenan, tunda shi adda wannan, babu wanda ya cancanta abota masu shi. Allah ya ce kullun, dukkaninsu, su sammai da ƙasai da duk abin da a tsakaninsu da abin da a cikinsu, Allah ya ce dukkaninsu masu ƙasƙantar da kai ne ga Allah. Dukkaninsu suna ƙarƙashin kulawa da tasarrufi nawa Allah Maɗaukakin sarki. Fa'iza kanu mallaci, in sun kasance dukkaninsu bayan Allah ne, suna da buƙata zuwa ga Allah, Allah shi baya da buƙata zuwa gare su, to ya zai kasance wai a ce Allah ya ɗauki ɗa daga cikinsu? Bai ba a ce a jingina wa mi Allah na. Takadu samawati wa tafattarna minhu wa tanshaqqu al-ardu wa takhiru al-jibalu hadda. Dan mi? An da'u lir-rahmani walada wa ma yanbaghi lir-rahmani an yattakhidha walada. Da haka Allah ya ce ballahu ma fi samawati wal ardi, duk abin da a cikin samai da ƙasai nashi ne, kullun lahu qanituna, dukkanin su masu kaskantar da kai ne ga Allah, mabukata ne zuwa ga Allah, suna ƙarƙashin kulawar Allah. Allah ya ce badi'us samawati wal ardi, Allah shine makagin halittar samai da ƙasai. Allah shi ya kagi halittar samai da ƙasai, ya kyautata su, ya gyara su. Ka dibi sama yadda Allah ya yi ta, ka dibi ƙasa yadda Allah ya yi ta.
Ya ƙawata sama, wala qad zayyana samaa ad-dunya bi masabiha waja'alnaha rujuman lishayatin. Kadibi yadda Allah ya ƙawata sama. Wala qad ja'alna fis sama'i burujan wa zayyanaha lin-nazirin. Yadda Allah ya ƙawata sama da tauraru, ya ƙawata a sama da mi da wata. Ga yadda Allah ya shehe da ƙasa, wal arda farashnaha fa ni'mal mahidun wal arda ba'da zalika dahaha. Allah ya shehida ma ƙasa ga ta nan. Allah ya ce wa idza qada amran, to in Allah ya hukunta al'amari, in Allah zai hukunta al'amari, fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun. Allah ya ce mai ɗaya zai kasance, sai wannan abin ya yi ya kasance. Suka ce shi al'amarin Allah bainal kaf wa nuni, tsakanin kafun da nunun. Kamar ka ce kafun dhamma ku sukuna nunun kun, kakin ka ce haka nan duk abin da Allah ya hukunta yake sai ya hukunta zai ce mai kasance kuma ya kasance. Da haka yadda da cewa Allah Maɗaukakin sarki shi ya halicci sama, shi ya halicci ƙasa, kuma ya kyautata su. Da haka sai ka diba kuma ka dibi sama da Allah ya halicce ta, akwai gimshiki? Khalaqa samawati bighairi amadin tarawnaha. Allah ya halicci sama babu wani gimshiki da zaka cewa gashi nan wanda ya tokare ta, babu shi. Wani aiki sai wa? Sai Allah. Kuma Allah ya ce farji'il basara hal tara min futur. Ka tsaya ka kalli sama, in ba ba gane ba yanzu saboda kana cikin ruhi. Idan aka yi ta daga masallaci ta kanka ka kalli sama ka gani akwai inda ta cage. Allah ya ce in ka diba ba gani ba, sun marji'il basara karratayn, sake diba ka gani ko akwai inda ta cage. Kasancewa gina sewa Allah madaukakin sarki. Wannan duk ayoyi ne da hujjoji da Allah yake kawo mana na hankali don mu iya gane cewa shi ɗaya ya cancanta a yi a bauta mishi. Da haka ya kamata mu bi Allah Maɗaukakin sarki, mu bauta ma Allah Maɗaukakin sarki. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa rabbuka ya khluqu ma yasha. Ubangijinka shi yake halittar ma yasha'u, duk abin da Allah ya so, wa yakhtar, abin da Allah ya zaba. Wannan ayar ta ne muna bayani akan mashi'a tawa Allah Maɗaukakin sarki, cewa Allah shi kaɗai yake ɓanta da zaɓen duk abin da ya ga dama, na cewa bari in zaɓo wani in mai matsayi kaza. Allah shi ɗaya da wannan. Allah shi ɗaya ka cewa wanga abu shi na kaso a yi min, a yi min wannan abin ban son shi, a bashi. Wa rabbuka ya khuluqu ma yasha'u. Da Allah ya so ya zaɓi Makka sai ya zaɓe ta, ta zamanto ta ko ina ami a duniya. Wa rabbuka ya khuluqu ma yasha'u wa yakhtar. Da Allah ya so sai ya zaɓi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya zamanto shi ya hi kowa a duniya a cikin annabawa da mi da manzanni. Da kai bayan Allah ya ga dama sai ya zaɓe ka, sai ya mi ya baka matsayi. Da haka idan aka baka wannan matsayin, wane ne ya ga dama ya zaɓo ka? Allah Maɗaukakin sarki shi ya ga dama ya mi ya zaɓe ka, ya baka wannan matsayin. Allah ya ce ma kana lahumul khiyara. Su fa bayu halittar Allah ba su da wani zaɓi na cewa mutum duk abin da ya ga dama shi sai aikata, ba mai wannan abu sewa sai Allah. Wa ma tasha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin. Kana iya shirwa cewa zan yi abu kaza lokaci kaza, kuma lokacin nan baka yi shi ba, dan bai daidai da mi ba, da mashi'ar Allah ba. Allah ya ce subhanallahi, tsarki ya tabbatar ma Allah. Wa ta'ala, Allah ya ɗau haka, amma yushrikun, dangane da abin da suke tara shi da shi. Allah baya da ni abokin tarayya. Allah Maɗaukakin sarki ke cewa la yus'alu amma yaf'alu. Shi Allah ba a tambaya ta yi dangane da abin da yake aikatawa. Allah bai yin abu ka ce Allah don me ka yi.
Li'azmatihi wa izzatihi wa kamali qudratihi, saboda mi? Girman Allah da izza da buwaya ta Allah da kuma iko da kammaluwar iko na Allah. Da haka duk duniya babu wanda adda iko da ya adda ikon da zai iya hana ma Allah wannan aikin, babu shi. Ko kuma Allah zai yabe shi wani abu wani a ƙin wannan aikin, babu shi. La yus'alu amma yaf'alu. Ba a tambaya Allah don me kai yi abu kaza, Allah ba a tambaye shi, saboda kammalo hikimar shi da kuma aza abubuwa inda ya dace a aza su, kuma Allah ya kyautatar da su. Da haka ba a tambayar Allah, wai Allah don me kai yi kaza, ba a tambaye shi. In Allah ya tashi abi ne, zai yi abi ne. Wala ya khafu uqbaha, kuma bai jin tsoron duk abin da zai iya yiwa baya. Duk abin da za ku ci ku ci, duk ya tashi zai yi mi, zai yi abin shi, kuma baka isa kan tambayi Allah. Wahum yus'aluna, amma su bayu za a tambaye su dangane da mi? Ayyukan da sun ka aikata da maganganunsu. Mutum na yayin abu ka ce mai don mi, don mi yayi wannan abin, saboda mi? Kasawar shi da kuma buƙatar shi. Sannan Allah Maɗaukakin sarki zai tambaye su ranar mi? Ranar tashin alkiyama. Motsawar da ka yi, aikin da ka yi, sai Allah Maɗaukakin sarki ya yi ya tambayi ka. Sai Allah ya yi masa kamako dangane da aikin nan da ka aikata. Fala nas'alanna allazina ursila ilaihim wala nas'alanna al-mursalin. Allah ya ce wallahi sai ya tambaye manzannin da ya turo muna. Sannan kuma mu da aka turo manzannin nan, wallahi sai Allah ya tambaye mu. Amma shi Allah ba a tambaya ce don me kai ni, don me kai kaza. Shine la yusalu amma yaf'alu. Ba tambayar Allah dangane da abin da yake aikatawa ko ya aikata, wahum yus'alun. Amma su bayu ana mi? Ana tambayar su. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Malla ya ce wa ashhadu, na shaida, na tabbatar da anna sayyidana, lalle shugabanmu, wa nabiyyana, annabinmu, Muhammadan, shine annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, abduhu, bawan Allah ne, wa rasuluhu, sannan manzon Allah ne. Ka yadda ka tabbatar da cewa annabi bawan Allah ne. Ka yadda ka tabbatar da annabi manzon Allah ne. Bawa ne da Allah ya bambanta shi da sauran mi bayon shi. Manzo ne da Allah ya bambanta shi da sauran mi manzanni ‘yan uwan shi. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim. Allah ya ce haƙiƙa manzo ya zo muku min anfusikum. Wannan aya tana tabbatar mana da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ne. Allah ya ce huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-din kulli. Sai Allah ya ce wa kafa billahi shahidan. Sai ya ce mi? Muhammadur Rasulullah. Allah ya ce ya isa ya zamanto mai shaida cewa Muhammadur Rasulullah, cewa dai Muhammad manzon Allah ne. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ka yadda ka tabbatar ka gaskantar da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ne. Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum ko walakin rasulullah. Sai dai mi? Manzon Allah ne. Da ka yadda da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam bawan Allah ne. Annabi yake cewa kada ku zurfafa ku wuce gona da iri game da ni, kamar yadda Kiristoci suka zurfafa suka wuce gona da iri game da Isa ɗan Maryam. Sun ce mi? A thalithu thalatha, Allah Allah, Maryam Allah, Isa Allah. Wasu suka ce a'a, Masihu ibnullah, ai shi Annabi Isa ɗan Allah ne.
Kaga wannan sai mi sun wace gona da iri, sun wace makaɗi da kiɗi aka cewa ko da rawa, sun wace makaɗi da mi da rawa ko? To sai Annabi ya ce, a'a, ni bawan Allah nake ko manzon Allah ne. Da aka faƙulu Abdullahi, ku ce min bawan Allah ko manzon Allah. Da haka shi Annabi sallallahu alaihi wasallam bawan Allah ne, sannan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ne. Da haka mu yadda mu tabbatar da wannan. Ina ganin kamar lima ya taho ko? Insha Allah, Allah nuna mana karatu na.